Kotu a Moscow ta ɗaure ɗaya daga cikin fitattun masu rajin kare haƙƙin ɗan adam a Rasha, Oleg Orlov, tsawon shekara 2.5. Kotun ta samu Mr. Orlov mai shekara 70 da laifin ɓata sunan sojojin Rasha ba sau ɗaya ba, ba kuma sau biyu ba. Da farko kotu ta ci tararsa ne a shari'a da ta yi masa a bara, to amma masu gabatar da ƙara suka nemi a tsananta hukuncin a yanzu.
The tougher sentence, a reflection of the intensifying crackdown.
Wakilin BBC ya ce hukuncin mai tsanani alama ce ta yadda ake tsananta danne masu sukar gwamnati a Rasha. Mr. Orlov ya taka rawar gani a ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta duniya da aka kafa a Rasha, wato Memorial, wadda ta samu lambar yabo ta Nobel, wadda kuma hukumomin Rasha suka rufe. Shekara 2 da ta gabata ya yi wani rubutu a jarida da a ciki ya yi ƙorafi da cewa shugaba Vladimir Putin ya mayar da ƙasar kan mulkin kama karya. To har wa yau a Rashar, wani makusancin marigayi jagoran 'yan hamayyar ƙasar Alexei Navalny ya yi kira da a yi zanga-zanga a rana ta ƙarshe ta zaɓen da ke tafe na Rashar.